Kaga shawara zan baki, ke ko kai namiji. Kada ka sake ka ce kai sai gidan masu kuɗi za ka yi aure, ko kuma ke sai ɗan masu kuɗi za ki aura. Kar ki manta, sau da dama 'ya'yayen masu kuɗin nan ba su iya soyayya ba. Sun fi auki a gurin su yaudara mata, su nuna ma mata kuɗi da duniyanci kawai, su dai su fita a je irin an fita outing ɗin nan, an je shopping, an yi kaza kaza. A bar ɗan talaka bai da wannan ƙarya, bai da arzikin da zai yi wannan, yana da na rufin asiri daidai gwargwado. To me yasa ɗan talaka in ya zo gurin ki ya ce yana son ki, za ki ce ke ba kya son talaka, ke ba daga gidan talaka kike ba? Akwai waɗansu sau da dama abinci yakan gagare su su ci ma sau uku a rana. So ɗayan ma sai an sha wahalan samun shi. Amma kuma in Allah ya kawo mai arzikin, ba wai ba a hana ki kar ki yi soyayya da shi ba. Amma ki zauna ki yi tunani, ki nazari, wannan son ki yake tsakani da Allah ko kuma ya zo da wani tsiyan bakin shi. Ni a koda yaushe ina yawan gaya muku, shawara ne nake baku, don haka kuma in kuna mana liking, kuna mana comment, muna jin naku shawarwarorin da yanayin abubuwan da ke faruwa da ku a soyayyanku, da rashin jin daɗi da jin daɗi. Za mu dinga samun confident akan abu mu ci gaba da ringa muku. Kuna danna mana ƙararrawar sanarwa, in kun ga saƙo ku dinga duba mana a koda yaushe. Shi ma abu ne mai kyau da mu ma za mu dinga jin daɗi muna kawo muku kowane maudu'i a kowane lokaci. Sabida mu maudu'in mu akan soyayya. Ita soyayyar nan da kake jin ta ba komai ba ne, kalmar yaudara ce. Soyayyar nan kalmar yaudara ce kawai. Amma ƙauna, ka samu wanda zai zo gurinka ya ce yana ƙaunar ka, to fa yana ƙaunar ka ne. So da dama mu mata mun fi so a ce mana ana ƙaunar mu, mun fi so a ce ko kuma ana son mu fiye da ana ƙaunar mu. Ina